Wassalatu wassalamu ala rasulullah. ‘Yan uwa masu girma, mu a yau, yau ranar jajiberi na yin zaɓe na ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasa da 'yan majalisa na dattijai da kuma na wakilai. ‘Yan uwa masu girma, demokradiyya ma'ananta hukuma ce ta mutane wadda mutane suka zaɓa da kansu domin a yawa mutane hidima. Haka Bature fassara ta, kuma shine fassara mafi yalwa a kanta. Kuma ita ba demokradiyya daman kafara ce, ba ta san Allah ba, kuma babu Allah a cikinta. Mu a musulunci babu abin da aka ce kai babu Allah, babu shi. Shi sa muke da tsarinmu na jagoranci a musulunci. Mu tun kafin Bature ya san ma rayuwa, mu Allah ya saukar mana da tsarin rayuwarmu, kamar yadda muke zaune a masallacin nan a tsare, haka a kasuwanninmu, haka a gidajenmu, haka a kotunanmu. Allah ta'ala shi ya tsara mana yadda za mu yi, ba Bature ba. Kuma Allah ya taimaki musulmin Najeriya, musamman mafi girman kaso na Najeriya, musamman kuma mafi girman arewacin Najeriya, na cewa Usman Dan Fodiyo ya zo ya yi tajdidi a ƙasar nan, ya jaddada tafiya, ya tabbatar an yi hukuma wacce ta shari'ar musulunci, ake bin Allah, ake bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ba mu da hujja a gaban Allah mu ce mu san shari'a ba. A shekara ta 1804 aka tabbatar da shari'ar musulunci a wurare har su Nijar, Kamaru. Muna da tsari na rayuwa tun Bature bai zo ba. Amma saboda sharrin Bature, kusan ƙarshen wannan ƙarnin ya taho da muggan makamai, muggan makamai ya taho da su. Ya yaƙi wannan shari'ar tun daga Lagos har sanda ya kai Sokoto. Ya ɗaiɗaita wannan tsari na tafiya da ƙarfi na bala'i. Aka kuma kashe iyayenmu da yawa saboda a rusa wannan tafiyan ta Ƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Attahiru na biyu, wanda shi ke jagoranci a ƙarshen zamanin da aka zo aka kashe shi, sanda ya hijira daga Sokoto ya kama hanya, hasashe na nuna cewa zai hijira ne zuwa Makka. A ƙasan Gombe yanzu inda ake cewa Burma, a nan Turawa suka hallaka shi da magoya bayansa. Aka ƙaƙaba mana wannan tsarin na Bature na dole. Nasu ya soma ci tun a shekara ta 1904 ko da uku aka kifar da gwamnatin shari'a musulunci. Shi sa aka tattaro mu gaba ɗaya, aka rikita mu, aka hargitsa mu a shekara ta 1914 aka samu Najeriya. Aka soma tsari ana tafiya har aka zo kan wannan kafirar demokradiyya wadda yanzu kowa baya ma magana a kanta. Ta zama mumina, an musuluntar da ita ƙarfi da yaji. To tsarin mu an bar shi a baya, kuma ya zama wajibi mutum ya itikadin cewa shi a matsayinsa na musulmi dole ya bi dokokin Allah. Allah bai turo ka dokan ɗan adam ba. Shi yasa mutane za su gamu da Allah. Matukar ka haɗa Allah baka da jawabin da zaka bayar na bin demokradiyya, sai ka yi bayani. To wannan gwagwarmayar tana da girma, kuma dole a dinga tunawa jifa-jifa ana gaya mutane. Aƙida ce wadda dole ka yi ta, in ba ka yi ta ba za a gamu da Allah. To amma yanzu da aka kawo mana wannan jahiliyar, ya za mu yi? Idan kai sharri, idan baka yi ma sharri. Shi yasa mafi rinjaye kuma ba saɓani na duk mai hankali mai karatu cewa dole mu fito ƙwarmu da ƙwarƙwatan mu yi saboda barge sharrinta. Kullum musulmi ka'idan da Allah ya bashi shine in ya ga sharri guda biyu to duk ya yi maganin su. Idan ba zai yi ba, dole sai ya yi ɗaya, dole ba da zai yi sai ya yi ɗaya, to ya ɗauki ƙarami, kar ya ɗauki babban.
Dalilan cewa demokradiyya jahiliya ce, wannan sananne ne duk mai hankali mai karatun Qur'ani. Allah ta'ala a cikin suratul Nisa'i, idan ka je ka duba aya ta 60, 61 da 2 da 3 har zuwa da 5, ya cikakken bayanai. Ya ce, shin ba ka ganin mutane waɗanda suke rayawa cewa rayawa yaz'umuna annahum amanu, suna cewa suna da imani, amma suna kai hukunce hukuncensu wajen ɗagutu, wajen shedan. Shine demokradiyya da kotunan mu na ƙarya wanda ake yi na ɗan adam. Ɗan adam ne ya tsara dokansa, ya ce ga yadda za a yi, ba dokan Allah ke bi ba. Allah ta'ala ce in kace da su ku dawo mu bi Qur'ani mu bi sunna, sai ga munafikai a cikin musulmai suna cewa a ba za a yi ba, na bature za a yi. Allah ta'ala ya ce munafikai ya ce musu a cikin mu, saboda girman abi dokansa, ya ce idan ka ce a tawo Qur'ani a tawo sunna, sai munafikai su dinga ce a na bature za a yi. Allah ta'ala ya ce yaya idan muka fitine su da musiba kamar yadda muke ciki a yanzu, wayo Allah wannan, wayo Allah wannan, wayo Allah, domin ba bi dokan Allah. Allah shi ya sama da ƙasa, ba wanda ya taimake shi, dole ne a bi tsarinsa domin shi ke da kayansa. Idan musiba ta ɗanɗane su, ya za su? Kamar yadda muke ciki a yanzu. To duk wani manzo an turo shi ne a bi shi, a bi shi a komai, a siyasa a bi shi, a masallaci a bi shi, a kasuwa, a gida, komai a bi shi. Allah ta'ala ya rantsuwa ya ce na rantse ba sa da imani sai sun hukunta ka, sai sun ɗauki hukuncinka ya kai Annabi Muhammad sassan, suna amfani da shi a ko'ina, shi ne zai ba su imani, sannan su miƙa wuya miƙawa. Allah ya gafarta mana. To yanzu dole mu yi wannan, kuma dole mu yi ta demokradiyya har sai ran da Allah zai fidda mu daga wannan kangin mu dawo kan tafiya ta gaskiya. Dole mu yi. Ba wani malamin da zai rudar da kai ce a kaza kaza kaza, bai fahimta ba ne. Dole saboda me? Saboda mu rage kaifin sharrinta. Yanzu idan ka ɗora shugaban ƙasar Najeriya mafi sharri, ka ɗora gwamnoni sharri, ka ɗora kwamishinoni sharri, ministoci sharri, waye sharri, sallacin ma sai a kulle shi. Shi sa dole ne mu fita kwanmu da ƙwarƙwatanmu, musamman kuma siyasan wannan lokacin da aka ƙalubalance mu, aka raina mana hankali, duk da karan da muke ta yi. To dole ne a fito a nuna yawa, a kuma zaɓi wanda ya dace. Ɗan uwa masu girma, mutum ya zaɓi abin da zai iya karewa gaban Allah. Bayan ka zaɓa, kar mu ba tashin hankali. Musulmi ba a san shi tashin hankali ba. Shi mai bayani ne na gaskiya, ba da za ka yi don ya faɗi gaskiya, domin ba zai zage ka ba, ba zai abin nan rena ka ba, ba abin da zai yi illa ya gaya ma gaskiya, ko kana so ko baka so, ba da za ka yi da shi. Mu ba in tashin hankali ba ne. Saka musulmai su fita, duk wanda suka ji su isar da wanda ba su ji ba, kowa ya fito, da mazanmu da matanmu masu katin zaɓe su je su zaɓa. Idan aka ce a tsaya a nan a tsaya, aka ce a bar wajen a bar wajen, kar a samu musulmi ko da wasa da mummunan lafazi, balle faɗa, balle ɗaga makami, ba namu ba ne. Mu mun wuce nan, muna tare da Allah. Kuma babban al'amari, kada mu yi gaba tsakaninmu. Cikin abin da demokradiyya ke haddasawa gaba, ko ka yadda ko baka yadda ba. Shi sa a tsarinmu mu ba wani gaba. Tsarinmu ni zan bi Qur'ani, kai ma za ka bi. Ni zan bi sunna, kai ma za ka bi. To ina za a samu saɓani? Babu ita. Amma su tsarin su daman shine a haddasa gaba. Saboda idan wani musulmi ya kudu, wani ya gabas, domin siyasar namu haka za ta koma, akwai 'yan gabas akwai 'yan kudu. To kar kai gaba da kowa, kar kai gaba da kowa, ka yi addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala kare ji mu kunya a wannan ƙasa ta Najeriya. Shine addu'anka, domin akwai alaman za a ji kunya idan ba mai da hankali ba. Ba gaba, ba zagi, la tsakaninmu da mu yamu ko da su. Allah ta'ala ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai ƴan uwan juna ne. Mumini da mumini tamkar kamar wannan ginin ne, abu ɗaya ne. Saboda haka idan ya zaɓi wancan, ka zaɓi wannan, kar a faɗa ko mummunan kallo kar ka ma wani, balle zagi. In kuma tanyi addu'a Allah ya sa a yi lafiya, Allah ya sa a ƙare lafiya, Allah ta'ala kuma ya ba mu nasara. Domin duk mai hankali zai gane nasarar mu a wannan zaɓen mai zuwa. Duk mai hankali, sai dai wawa shi ne ba zai gane ba. Muna roƙon Allah da sunayensa masu girma da siffofinsa masu ƙarfi, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ɗaukaka a wannan zaɓen. Kada Allah ya kunyata mu a wannan zaɓen. Allah kuma ya maganin abin da ya fi ƙarfin mu. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba, òun náà ni.